Yanzu me ra'a ce saboda Allah, saboda Annabi, a kulle mu ba zuwa bara. Kullum muna gida.
Haba mai gida, ai ba sai bara ce sana'a ba. Akwai sana'a wacce mai hannu yana iya yi, mara hannu ma yana iya yin sana'a nan. Ga makaranta can an buɗe inda ake koya sana'o kala-kala. Kuma za su baka shawarwari masu kyau wayanda in ka bi su duk sana'ar da kai za ka samu riba ne.
Mera, kina san ki je mu gwamnati ce buɗe makarantar koyon sana'o'i?
A'a, gwamnati ce mana mai gida, ai ta daɗe.
Amma me kin san da wannan abun alherin baki fito kin gaya min ba? Eh, kika bani nake ta wahala domin kin fa ni bara ma baran nan ba san ta nake ba.
Gaskiya bara ba ta da amfani, amma mai gida abin da yasa na ƙyale ka gani ne a baran nan aka fita ana samun 5,000, 10,000 ana samu.
To amma dai gaskiya fi sabilillahi tashi zan yi, kin dai san wurin ko?
A na sani.
To ki raka ni mu je in samu in gaya musu komai da komai.
Tashi mu je in raka ka. To.
Da ni a yanke shawara ne. Da giredin kwano mota zan siya gaureriya Legas, daga Kano zuwa Legas.
Ka bayar a ja maka?
A ni zan daga jakata.
Wai, mota kuturu an ga ba hannu.
Daga rigida kenan. Kin ku ana zuwa kwana mutuwa wallahi sannan za ta yi. Sai tarat sai cikin da yadda ke gararam da an motsa yan Karota yan rauta safuti su ce kuturu ya kashe su.
Wallahi. Tun yaushe?
Kuturu ne ya kasu.
To kaga wannan lokaci da kake gani yanzu nan. Kaga akwai 'yan sana'o'in da nake yi. Bugu da ƙari kuma ga 'yan motoci na suna ta juyawa.
Ai ka bani mamaki.
Ko ba haka ba ne? To shi ne nake ganin cewar alaƙa ta da kai. Ba zan ya da kai ba, ba zan rabu da kai ba.
Insha Allah gaskiya kai.
Ko ba haka ba ne?
A gaskiya ne.
Shi ne na tura a kirawo min kai.
Gaskiya ne. To.
Akwai sana'o'i namu na hannu na dabartawa da ƙungiyar makafi ake yi domin ɗan samun abin da za ka yi baka.
Eh.
Wacce sana'a kake da ra'ayin za ka yi?
To ka san kai zaman Lagos.
Kwarai.
Ni ko ban je Lagos ba.
Haka ne.
Yawwa, sana'a irin tamu ta nan ita zan yi.
Eh, to, ye?
Saƙa. Saƙa.
Eh, ka zo da shawara.
Yawwa, idan na fara sai in ja layi kamar da Buhari ya ce, a ja layi, sai in ja layi ni ma.
Yawwa, yawwa, eh wallahi.
Ko?
Ai da ka fara sai ka ja layi.
Ƙwarai kuwa.
Da na yi tunanin zan zaɓan maka sai na ga cewar mai ɗaki shi ya san inda yake masa yayyo. Ka zo da magana.
Eh to amma a'a tsaya. Zaɓi miji.
A'a, ai ba zan zaɓe ma.
Ai abokin kuka ai ba bai masa mutuwa.
Wallahi ba zan zaɓa ma ba. Kan na zaɓa maka sana'a ka ce na cuce ka.
A'a.
Eh, kowa da haɓasa zai yi tagumi. Ka zaɓa da kanka, zaɓi da kanka, zaɓi da kanka wallahi.
Zaɓen mu. Zaɓen a'a ana ce maka saƙa. Na ce ma saƙa kace da za ka zaɓen mun. To zaɓen mun.
Ni ka san me na tunano ma?
A'a.
Wato, akwai sana'o'i biyu zuwa uku.
Ina jin ka.
Ko dai saƙa kace ko?
Mm.
To, ko dai ƙira ko kuma shushena, ko kuma wata sana'a dai ta hannu dai irin tamu. Ai, kawai kana ji ko?
Mm.
Ni na so na zaɓa ma ƙira wallahi.
A'a to ina makaho ina ƙira.
Allah kuwa. A guje dai. Ai, duk gurin da ka ji wuta ka kai guduma.
Wato inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan jiki naka ni kullun addu'a nake Allah ya ƙara masa sauƙi. Ko ba gaskiya ba? Ni abin da nake gani, wai ina kuɗin da kake tara ne bara ka kawo a samu a jajjala a kai ka a ɗauke ka a kai ka asibiti kurum.
Cutar nan tawa cuta ce tun da aka hana baran nan shikenan, yau ne amai, gobe ne gudawa.
Kuma ni abin da nake gani ka kawo kuɗin da ka tara a ɗauke ka a kai ka asibiti kawai.
Ba maganar a kai na asibiti ba ne, sai dai ku yi min ƙoƙari ku samo min lallakowar kargo in jiƙa in sha.
Lallagowan kargo, in ka mutum ya sha lallagowar kargo to sai dai matan da ta ɗauki ciki take son ya faɗi za ta sha lallagowar kargo, amma kai ma cutar ka ta asibiti ce.
Malam Bello, ka san Tukur, son kuɗinsa ya fi ƙarfinsa bayan na zai tafi asibitin nan ba. Don haka, ka san yau ranar ba da sadaka gidan sarki ce. Ina shawartar ka ka tashi mu tafi mu je mu karɓa don ni ka ga tafiya ta. Allah ya baka lafiya.
Kana ji na? Dan Allah ga ƙoƙon nan nawa, in ya so ku nema min a san.
Ni ma ƙoƙona rinjaya da nake.
Kana ji?
Ban san na mu je da wanka ma na ga zamanin kargo.
Allah ya baka lafiya.
Kokari, Allah ya baka lafiya.
Allah ya baka lafiya.
Yawwa, a a.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ah, kai jama'a, amma dai Allah da iko yake. Yanzu a ce ba Allah nan. Kai jama'a. To, sannan kuma ayin Allah, sannan kuma ayin Allah, Allah ya karɓa, Allah ya karɓa. An ba da wuri in gani. Ai sanin mutuwa. Ka san mutuwa ba ta buƙatar haske. Na sani, ai mutuwa ba ta, ah, kai. To, kai. Wannan kuɗin na ina ne?
Kuɗin da aka samu a jikin kayansa ne.
Allah kamar kabiran. Ai ba wannan Allah kaga aka ce maka jama'a ce wajen zagawa ina samun alheri. Wallahi ina samun alheri. Allah kamar kabira. Ai. Madalla. Allah ya kan musulmi. To an duba ko ina ba wani ba matsala. To madalla. To yanzu wai tambaye ka. Shi wannan bawan Allah mai rasuwa ni ban san gidan uwansa, ban san gidan ubansa ba. Dan wani gari ne?
Ya ba san gidan ubansa ba.
To ai ka ga akwai matsala. Yanzu ya mutu a yanzu a kankime shi. Shari'a ce, shari'a ce. Ya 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 ya.
Ya Allah sarki dan uwana, Allah sarki dan uwana, saboda tsabar bakin ciki a je a gaya mana a ce dan uwanmu ya mutu, mu zo mu hada shi mu je mu kai mu masa jira, an zo an bar shi kawai a bakin hanya.
Ban Allah, ban Allah.
Allah sarki.
Babu wani zancen nan uwanka. Yare yare ban Allah nan. In zai ne gobe ka ce maka san uwansa, maka san uwansa ba. Sai yanzu bayan ya mutu kaga tarin dukiyansa kaga kallon maka ce wani uwanka wai uban ku ɗaya. Ƙarya kake nan.
Wallahi goyi daga bani na ni Audi yake gaya min mai kayan miya.
Ya kwa masha Allah.
Ina za a je da su?
A yanzu za mu je mu nemi mai unguwa a zo a yi masa tara a kai shi kiyama. Shi ne magana.
To shi zuburan shi ba ya sani ba dai, ya san ai ƴan uwanmu ne ko ya san dai ƴan uwanmu ne.
Ban Allah. Bawan Allah. Wato alal haƙiƙa zama da muka yi da Tukur mun yi kuskure ba ƙarami ba. Yanda bawan Allah nan ya yanke jiki ifa da ya mutu babu sanin uwansa ba sanin ubansa, garinsu ba wanda ya sani a cikin. Saboda haka ni nake ganin malam Magaji, menene mafita game da dukiyar bawan Allah da ke hannunmu? Ka san kuɗi abu ne fa shari'a ce ko ba gaskiya ba. Menene mafita? Ba mu da gadon uwarsa, ba mu da gadon ubansa. Yaya za mu yi da dukiyarsa?
Malam Bello, maganar da kai, ka yi daidai.
Yawwa.
Kuma alal haƙiƙa waɗannan masu unguwanni su ma da kuskurensu. Da haka kawai za su bar mutum ya zo ya zauna a unguwa ya ɗau tsawon lokaci ba tare da bincike ba. Bayan mu namu kuskuren da muka zauna zama na amana shekara 20 da amma ba mu san ƙauyensu ba. Wannan babban kuskure ne. Za mu je gidajen rediyo da talabijin mu je mu kai musu wannan rahoto, ko Ubangiji Allah zai sa a nace a samu ‘yan uwansa, saboda ka san zuciya ba ta da ƙashi.
Yawwa. Madalla.
Don haka wannan kuɗi ka riƙe tunda ba ka da ƙoshin lafiya. Ni zan je gidajen rediyon nan in je in musu bayani, ko ya ka gani?
Wato malam Magaji, wannan ita ce mafita. Tashi za ka yi mu rarraba mu fara samun mahukuntan unguwa a haɗa mu da gidan rediyo a ba da sanarwa ko Allah Ubangiji zai sa ɗaya daga cikin danginsa ya ji sanarwa ya fito ya karɓi dukiyar.
Idan kuma muka fafata mai yiwu ba, sai mu tafi can hukumar Hisba mu danƙa musu kuɗin mu yi musu bayani, kaga mun huta.
Wannan kayan daidai. Allah ya ƙara arziki.
Yawwa, to Allah ƙara zumunci. A kai zaman ka kawai tunda ka san ba ƙoshin lafiya gare ka ba.
Amin kuma. Ƙwarai kuwa.
Ni kawai zan ƙara gaba.
To wannan ba matsala. A da lafiya.
Ina ka san yanzu an hana bara nan, babu abin nan sai gidan sarki.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai ƙwarai kuwa.
A'a.
Ƙwarai kuwa.
Da muka rabu da kai shekaran jiya, ba na ce ma zan je gidan rediyo ba?
Eh. Kwarai kuwa.
Ina gida na yin tambayar, sai na ji sallama. Fitowar take da wuya, ina ganin shi zan koma, aka ce a'a, ba shi bane, dan uwansa ne.
Ba Tukur ake gaya masa ba a can, Maharazu, ni kuma Yunusa sunana.
Allah.
Bawan Allah.
To, shi lamarin rayuwa da kake gani, in Allah ya halatta wa mutum ruwansa a waje, ba yadda za a yi.
Wannan haka take.
Dan uwanmu ba irin gatan da bai samu ba.
Wannan haka take.
Akai akai da shi, ice ba zai zauna tare da mu ba.
Wannan haka take.
Ya riga ya taho cikin wannan gari, Allah ya yi, ba irin neman da bamu masa ba wallahi. Ba irin neman da bamu ba. To kawai muka ji labari an sanar a rediyo ga wani mutum mai kama kaza, ɗan gari kaza, ga irinsa, muka ce bari mu zo. Mu zo mu gani, tunda Allah ya sa bawan Allah nan ya rasu, Allah ya gafarta masa.
To Allah Ubangiji ya yi masa rasuwa kuma ya mutu ya bar dukiya tana hannunmu. Ko ba gaskiya ba? To shari'a ta kadar da dama idan ya yi mutu ba mu san yan uwansa ba, to tunda Allah ya kaka, to kai za ka ɗunguma ka ɗebi wannan dukiya ta ka je.
Assalamu alaikum. Mahaifinmu mai arziki ne, mu ba dukiya ce a gabanmu ba. Allah ya rufa mana asiri daidai gwargwado. Abin da nake da buƙata, a je a nuna min kabarin ɗan uwana in kanshi in masa addu'a, tunda Allah bai kama gana da shi ba.
Wannan duk mai sauƙi ne. Yanzu nan in Allah yadda za a je a nuna ma kushe ɗan uwanka, ka masa addu'a, masa gafara. Haka da mu ana ba sai ka dawo kuma ka karɓo wannan dukiya ka. Babu komai. Amma wannan kama ta isa.